A batun abinci da ake ta magana, wannan shine yanzu abin da Darme Abdulrahman Tchiani a waiwayo kai a wannan lokacin saboda irin abubuwan da suke faruwa. Kafin mu kawo muku labarin, za mu so ku danna mana like akan wannan bidiyo, ku yi mana sharing saboda waɗanda ba su san wannan labarin ba ma su san me ake ciki a cikin ƙasar Nijar ɗin da sauran ƙasashe. A irin abubuwan ne da suke faruwa muke kawo muku, inda a wannan lokaci wato shugaban ƙasar wato jamhuriyar Nijar wato Darme Abdulrahman Tchiani ya mai da hankali wajen yanzu ya ga cewa ya wadata da ƙasarsa abinci, inda a yanzu aka ware wasu maƙudan kuɗaɗe da kuma ayyuka da ake yi domin kawo wa ƙasa abinci saboda kada ta shiga wani hali. Wannan lokaci ya yi wanda inda Darme Abdulrahman Tchiani ya ce maimakon a dinga shigo da abinci, kayan abinci ana bamu, to mu ma yanzu za mu dinga sarrafa shi har ma mu dinga bawa wata maƙotar da take kusa da mu. Lallai wani abu abin a yabawa Darme Abdulrahman Tchiani ne irin wannan ƙoƙari da ya yunƙuro da shi a wannan lokaci na ganin cewa ƙasarsa bata shiga wani hali ba. To shine ake kira da manoma da su fito su yi noma saboda a samu a wadata ƙasa. Abdulrahman Tchiani a shirye yake domin ba da kowane irin tallafi da kuma tsare-tsare da yanzu ake ciki, tunda yanzu lokaci ne na damuna, inda a wannan lokacin ne ya waiwayo wato kan aikin noma da kuma tattalin arzikin ƙasa. So me ra'ayinku akan wannan labari? Ku yi mana sharing waɗanda ba san wannan labarin ba su san me ake ciki.